Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ban san yadda zan yi message ɗin nan ba, amma muna cikin tashin hankali. Jiya da daddare wajen ƙarfe 3 an fara ɗauke network. Kun san me wannan yake nufi in aka ɗauke network gaba ɗaya? Ko an zo ɗaukan mu ba za a same mu. Jiya da daddare wasu suna ta min magana daga Khartoum suna cewa ba su da abinci, wutar su ta ƙare, ba su da ruwa. Yanzu an ɗauke network, ta yaya za a ce su taho inda za a haɗu a tafi da mu? Sai an bar wani a baya dole. Don Allah, don Annabi, a yi abin da za a yi don Allah. Wallahi ba mu da lokaci. Ni ina bakin boda, in na samu zan iya wucewa, amma 'yan uwana suna can cikin yunwa, ƙishirwa. Ba abinci, suna nan nan. Ban sani ko su kashe su ma ni. Ban sani ba, sojoji ne akan titi, sojoji ba su da imani, komai zai iya faru. In ba a yi abu yanzu ba, na rantse da Allah ko ba za sai an manta wani, sai an manta wani. Ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Dan Allah ku taimake mu, ba dan halin mu ba. Ko ba kwa son mu, ku yi mana dan Allah, dan Annabi, dan Allah. Yanzu ya ake fama da shi ban aka ɗauke network, wallahi mun shiga uku. Za su kashe mu. Wace iriyar masifa ce. Mun fi kowa yawa, mun fi kowa gata. An Malawi ma ba su da embassy, an zo an ɗauke su, an ɗauki kowa sai mu kaɗai a Khartoum. Kowa ya san Najeriya muna da kuɗi, da an gan mu karrama mu ake, amma mu ne aka bari na ƙarshe. Na ƙarshe kowa ya gudu sai mu, sai mu, saboda mu ne ba mu da gata. Allah kana gani, Allah kana gani, ka kawo mana ɗauki. Wallahi tallahi ko na yi crossing border hankali na bare taɓa kwanciya ba, 'yan uwana suna ce wannan wace iriyar masifa ce. Wannan wace iriyar dan Allah ya yi ƙoƙari, ba don halin mu ba, wallahi mun ji ko ba a san mu, a taimaka mana abin humanity. Humanity, iyayen mu suna ci hankalin su ya tashi. Don Allah, ba da Allah ba a taimaka mana don Allah, wallahi ba mu da lokaci, Allah ba mu da lokaci. Allah jan Annabi, in kuna kallon bidiyon nan kafin a ɗauke waya network, in kuna Khartoum, kar ku zauna ku kaɗai a gida, ku tafi gurin ƴan uwanku. Ni a ganina ku tafi Jami'a Afirka, tunda ƴan Najeriya sun fi yawa, in an tashi kawo bus gurin mutane masu yawa za a kawo. Ku tafi ku zauna in kar ku zauna ku kaɗai, ku samu SIM card ɗin Zain, an ce network ɗin shi yana yi, ban ma san yadda zan yi process wannan bidiyon ya hau ba. Kan wanda ya zauna shi kaɗai, kan wanda ya bari aka bar shi a baya, ku ɗau kayan ku ku tafi cikin mutane. Mutuwar yawa kaka, in ma mun mutu duka tare, mutuwar yawa kaka, dan tana ma Allah ya kiyaye.